أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 6 ga watan 5, waton Jumada al'ula, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 12 miladiya shekara ta 2021. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun littafin Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafin nan na Shekhin Malami Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi, littafin da ya wallafa game da tsare-tsaren mulki a musulunci. A cikin jerin gwano na babi 20 da malam ya tattara a cikin wannan littafi, muna babi na 12 wanda ke magana game da fai'i da ganima. Duka dai dukiyoyi da ake samu wajen yaƙi da kwabzawa tsakanin waɗanda ba musulmi ba lokacin da buƙata ta taso ta jihadi. Mun ji abin da ake ce ma fai'i, mun ji abin da ake ce ma ganima, mun ji inda suke kamanceceniya da kuma inda suka bambanta da juna. Daga nan kuma muka shiga fasaloli daban-daban waɗanda suke da alaƙa da wannan babi, tun kama ga raba ganima ɗin da raba fai'i ɗin da kuma suwane ke shiga cikin dukiya ta ganima. Muka ji ashe idan aka ci yaƙi, mata da ƙananan yara waɗanda ba su balaga ba suna a matsayin ganima, a matsayin kuɗi suke. Don haka za a raba su a matsayin bayi, za a raba su a matsayin bayi, a matsayin kuɗi. Wannan according to yadda shugaba ya ga ya dace, yadda kuma a bisa ga adalci na shugabanci da Allah ya aza mashi. Muna a babi wanda muka yi magana satin da ya gabata a kan dukiya wadda mushrikai da suka yi ci galaba akan musulmi, da yake shi yaƙi sijalun ne kamar da ake cewa, yau gare ka gobe ga waninka, yau ka ci nasara gobe a ci nasara gare ka. Suka rinjaye mutane suka karɓi wannan dukiyar. To yanzu musulmi sun sake ƙwato wannan dukiya a hannun mushrikai, ya za a raba ta? Bayani ya gabata a satin da muka ya wuce insha Allah. A har wayo akan a wannan babi, shafi na 184, shafi na 184 a paragraph na 3, shafi na 184 a paragraph na 3. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa yajri ala ma ganimahu alwahid wal ithnani hukmul ganima.
في أخذ خمسه. وقال أبو حنيفة وصاحباه: لا يؤخذ خمسه حتى يكونوا سرية. واختلفوا في السرية، وقال أبو حنيفة ومحمد: السرية أن يكونوا عددا ممتنعا. وقال أبو يوسف: السرية تسعة فصائدة، لأن سرية عبد الله بن جحش كان تسعة، وهذا غير معتبر عند أكثر الفقهاء، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث عبد الله بن أنيس إلى خالد بن سفيان الهذلي سرية وحده فقتله، وبعث عمرو بن أمية الضمري وآخر معه سرية. Nan mala ya ce yana bayani ne akan ganimar da mutum ɗaya ko mutum biyu suka ganimto ba a yaƙi ba. Dama abin da ake ce ma sariya shine, wasu malamai sun tafi akan cewa sariya shine yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ɗan aike bai yi participate a ciki ba. Amma fassara mafi ma'ana shine yaƙin da aka aika da 'yan runduna 'yan kaɗan, 'yan runduna 'yan kaɗan. To yanzu ba runduna ba ce, mutum ɗaya ko mutum biyu. Shin wa'annan ana iya considering ɗin wannan? Mala ya ce a shi ma abin da suka ganimto ana kiran shi da sunan ganima, ana kiran shi da sunan ganima. Don haka za a sa shi duk hukunce-hukuncen da ganima suka hau ganima, shi ma abin da mutum ɗaya ya ganimto ko mutum biyu a matsayin ganima yake. A yaƙi, kamar da kuka sani, ana zuwa yaƙi a gwabza gaba da gaba, ana zuwa yaƙi a aika sariya ta ƙila leƙen asiri, a ji abin da maƙiya suke ciki. Ko a zamanin nan yaƙi na yanzu ana wannan, aika mutane su je su saje da ku domin su ji ƙarfinku da rauninku da kuma ta hanyar da za a iya yi a shigo muku. To nan mun ji cewa malamai sun tafi akan cewa duk abin da wannan sariya ɗin ta samu, ƙananan mutane da aka aika wajen wannan, shi ma hukuncin ganima gare shi, ba sai an gwabza ba. Don haka za a karɓi humusin shi. Wa'alamu anna ma ganimtum fa anna lillahi khumsahu. Don haka wannan 1/5 za a ba da humusin shi a matsayin ganima. Amma Abu Hanifa da ɗaliban shi guda biyu, a Muhammad da kuma Abu Yusuf, sun tafi akan cewa ba ganima ba, ba a ce ma aike na mutum ɗaya ko na mutum biyu sariya, sai dai daga mutum tara zuwa sama. Saboda dalilin shi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Abdullahi ibn Jahash, mutum tara ne ya aika tare da shugabansu. To yana yiwa Abu Hanifa bai ga waɗannan hadisai ba na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aika wani wanda ake ce ma Abdullahi ibn Unais, wanda shi kaɗai ya aika, ya je kashe wani can maƙiyin Allah wanda ya cutatar da musulunci. Haka akwai lokacin da Annabi ya aika wani da ake ce ma Amr ibn Umayya ad-Damari, shi ma ya aika shi tare da wani, kunji biyu ko? Don haka ana shi Abdullahi ibn Unais shi kaɗai aka aika, shi kuma Amr ibn Umayya su biyu aka aika. Don haka ba sai ya kai mutum tara ba. As far as aike ne na yaƙi, duk abin da suka ganimto za a yi considering ɗin shi a matsayin ganima. Don haka za a ba da humusin shi da kuma yadda shugaba ya ga ya kamata a raba shi. Wa idza aslama al-abwani, to yanzu idan iyaye biyu suka musulunta, aka ce al-abwani, kun ga al'abu shine uba ko? Al'ummu ita ce uwa. Amma nan akwai wani jam'i yadda Larabawa suke plural, ana ce mashi jam'u taglibin. Kun ga ba a ce wa idza aslama al-abu wal ummu ba, sai aka haɗe su kawai aka ba su suna guda. Kamar yanzu ko Hausa suna da wannan jam'i. Yanzu idan Aka ce iyaye, daga sunan wane aka ɗauko iyaye aka yi musu jam'i? Aka ce duk wanda ya samu iyayen shi suna da rai, su ake nufi? Uwa da uba. Amma kalmar iyaye daga wa aka ɗauko ta? Daga uwa. Ba a ce wanda ya samu ubannin shi ba. Kun gani, ka ce ubannin shi an san baka iya yaren ba. To ko Hausa ashe suna da wannan da ake ce ma jam'u taglib, sai a ɗauki suna guda sai a rinjayar da shi, sai a yi jam'i da shi, kamar da muka ce iyaye, kamar Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Saboda mafi yawa duk in za a ambace su tare ake ambaton su, Abubakar wa Umar. Annabi ya ce na fita tare da Abubakar da Umar, na dawo tare da Abubakar da Umar. Kaza dutse, annabi ya hau dutse ya girgiza, annabi ya ce akwai wani da wani da kai, akwai Abubakar da Umar a kanka. Kai ga Abubakar da Umar ya zama kamar twins, kamar 'yan biyu. To don haka sai ake wa Abubakar da Umar a jam'i ana ce musu Umaraini, Umar biyu. Ba ana nufin Umar ne da wani ba, a'a, Umar in ka inda kaga Umaraini ana nufin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. In an ka ce kamaraini, rana da wata. Kun gane? Rana da wata. Kun ga aka kamar shi ne abin nan, daga sunan shi aka yi amfani. To wannan ya ce nan al'abuwaini, idan iyaye biyu suka musulunta, uwa da uba, kana islaman lisigari auladihima, za a yi considering musuluncin su ya yi affecting ɗin ƙananan 'ya'yansu. Don haka idan aka kama su a nan ba za a bautar da 'ya'yansu ba. Kun gane ma'ana abin? Yau uba da uwa sun musulunta, yaran nan duk da cewa babu hukuncin shari'a a kansu, to za a yi musu, ba za a ɗauke su matsayin min zukurin wa inasin, na 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Sai dai wala yakunu islaman lil balighina minhum, sai dai waɗanda suka balaga. Idan yara suka balaga a musulunci, sun kai ma'isar waɗa, sun kai a aza musu alƙalami, duk wani sun kai haddu taklifi, to idan iyayensu suka musulunta, su sun balaga, ba considering ɗin wannan musuluncin su zai tsayu a matsayin musuluncin su, ba su bi ga iyayensu. Kun gane? Illa an yakuna al-balighu majnunan, sai dai in wannan gashi ubani ya musulunta amma kashi bai da hankali, mahaukaci ne. Kun san kamar da muka yi faɗa a karatun baya, akwai idan mutum bai da hankali, ko da ke karatunmu ne na Bulugul Maram, ana sa mutum caveat. Caveat wanda ake sa mutum ya zama an sa mashi restriction ga mu'amalar shi. Dalilin da yake sa a sa maka restriction na mu'amalar ka, karanci ya zama mutum minor ne, ko ya zama rashin hankali, ko ya zama mutum gebe ne, wawa, idiot. Kun gane ko? In mutum yana idiot, Allah tsare mu, shi ma za a sa mashi caveat, ba a mu'amala da shi. Duk wanda ya mu'amala, ya yi mu'amala da banza, wato mu'amalar abin ga null and void, ba za a abin nan ba sai in guardian ɗin shi ya yi affirming ɗin wannan mu'amala. To nan ma shi ma mahaukaci duk ko ya balaga, musuluncin shi, musuluncin mahaifin shi yana biya ga musuluncin shi. Don haka za a mai mu'amala ta mahaifin shi. Mun gane ko jama'a ko? Mala ya ce nan wa qala Malikun, Imam Malik ya ce islamul abi islaman lahu wala yakunu islamul atfali bi anfusihim islaman wala riddatuhum ridda. Don haka Imam Malik bin Anas, wanda muke bin mazhabar shi a nan Najeriya da wasu sauran ƙasashe na West Africa, yake cewa musuluntan uba ana considering ɗin shi akan a matsayin musulunta na 'ya'yan shi, sai dai musulunta 'ya'yan mutum bai zama musulunta shi. A ce saboda 'ya'yan shi sun musulunta, shi ma yanzu idan aka kama shi a shi kenan za a mai hukuncin 'ya'yan shi. A'a, wannan ba haka ba ne. Haka nan riddarsu A in ƙananan yara ne ko sun musulunta sun sake ridda, hukunce-hukuncen ridda ba su bai kama su. Jama'a, yaro da ya musulunta ya ridda, hukuncin ridda na kama shi? Matuƙar bai balaga ba, ba ya kama shi. Amma zan tambaye ku, yaro idan aka mishi aure bai balaga ba ya saki matar shi, sakin yayi ko bai ba? Saboda wani dalili? Eh? Yes, mu abin nan mu faɗa.
Saboda bai balaga ba.
Eh? Eh? Wanda ya ce bai ba saboda
Saboda rashin balaga.
ai ba auren dole ba ne kai. Kamar da aka ɗaura mashi auren nan aka ce yayi shi, kuma akwai hanyar lalle da za a yi ko walwala auren. Amma abin da shari'a ta ce, idan yaro zai saka sai da zartarwar guardian nashi, waliyin shi. Kun gane ko? Wanda an wakilin shi, saboda yaro bai da hankali, bai da rushd, natsuwa. Kun gane? Kamar da kasan cinikayyar shi, in kai ciniki da yaro tana based on abin nan tabbaci na wanda yake guardian ɗin shi. Sai in cinikin da ya zama is well known. Muka ce kamar irin yanzu irin fiye wata, kowa ya san fiye wata a yanzu ₦20 20 yake ko? To idan kai ciniki da yaro ka siya fiye wata ɗin shi wanda bai balaga ba, cinikin yayi saboda is well known. Ka gane ko? Kun gane? Wannan babu matsala, kuma ba wani abu ne mai kima ba. Kun gane? Don haka yanzu ko da kare kai irin waɗanda sun ka saba da kare ɗin nan suka ɗauki kare wani abin hajar gabas. Kun gane? Ko da suka aika kare ya je ya musu cefane, sai a ɗaura ma kare abin nan da ɗan not. Kun gane ko? Ya tafi a saka mashi. Kun gane? Ya dawo abin nan. Cinikin yayi ko bai ba? Yayi. Duk da cewa da mahaukaci kai, ba ma da mahaukaci ba, da dabba kai ciniki. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim, riddat yaro ba a considering ɗinta. Meye hukuncin ridda? Shine a kisa, matuƙar an tabbatar da ridda ce wadda aka ba mutum dama, kuma aka tabbatar da ba ta aka fahimtar da shi, ya zama riddar dai ce ya yi, ba wai ta fita da rashin sanin shi ba ko wani abu. Allah ya tsare mu. To nan ma ya ce sai da Abu Hanifa ya tafi ga islamu tifli islamu wa riddatuhu ridda. Wani ra'ayi ne na Abu Hanifa. Kun gane ko jama'a ko? Idza kana yaqilu cewa ridda shi ridda ce, musuluncin shi musulunci ne. Shi yayi considering din cewa in akwai bambanci tsakanin babu bambanci, sorry, tsakanin baligi da mumayyizi. Me ake ce ma mumayyizi? Kun san idan yaro aka baka wasici akan mahaifin shi, kila zai rasu ya baka wasici. Abinda Allah ce wa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ko da yaro ya balaga aka baka wakilcin shi na dukiyar shi ta gado, ba a yadda ka bashi ba sai in ka tabbatar da wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha. Na farko yaro, sharadi na farko da zaka fara bashi dukiya shine ka me? Shine a tabbatar da ya balaga. Na biyu, a tabbatar da mumayyizi ne, yana da hankali. Don idan ya zama ko da ya balaga amma bai da wayo, kun gane, wawa ne, zai iya almubazzarantar da dukiyar nan, to har wa yau lalle bai halatta ka me ba, ka ci gaba da riƙe, bai ka bashi dukiyar shi, zaka ci gaba da riƙe dukiyar shi har a samu shirye shi. To nan shi Imamu Abu Hanifa ya yi considering ɗin a yaro mumayyizi ko bai balaga ba. Akwai yaron da bai balaga ba amma yana da hankali. Za ka gan shi hankalin da yake da shi za ka ya fi wani ma balagagge. Kun gane ko jama'a ko? To don haka as far as yaro dai yana da hankali, yana ganin ana yin mu'amala da shi. Saboda me? Saboda in dai har Wanda bai balaga ba an yadda shi ba da sallah. Kun gane inda abin ga reason na Abu Hanifa, an yadda ya ba da sallah kuma shugabancin shi yayi. Kun gane jama'a ko? An yadda shi ba da fatawa. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai balaga ba. Kun gane? To don haka lalle mumayyizi, yaro wanda yake mumayyizi, za a yi considering ɗin shi a matsayin abin nan, a matsayin ne wanda yake da hankali. Wannan kenan shine ra'ayi na Abu Hanifa. Kun san amfanin wannan argument na mazhabobi da yawa suna da amfani, musamman idan aka zo alƙalai za su gaya maka amfaninsu. Wannan saɓani da kake gani yana da amfani. Yanzu wani lokaci abubuwa za su zo ƙiƙiƙaƙa, su ƙici su ƙi cinyewa. Wala idan ba a fita daga wannan mazhaba ba, ba za a samu maslaha ba. Yanzu matsalar aure, matsalar aure. Kun gane jama'a? Kai wani lokaci matsalar gado ma, matsalar gado. Kun ga yanzu dukkan mazhabobi gaba ɗayan su kare kakaf sun tafi akan cewa ɗan shege ko da biological father ɗin shi ya yi adopting ɗin shi bai da gado. Shege aka cewa ko? A barikin suna cewa ɗan shege. Ɗan shege ai uba ne ke da dai ko? Shege dai shi wanda aka haifa out of wedlock. Kun gane? Gaba ɗaya mazhabobi sun tafi akan cewa duk wanda yake shege baya da gadon uban shi. Ko da uban shi ya yi adopting ɗin shi ya ce eh. Kun gane ko? To amma Abu Hanifa yana da wannan ra'ayin kuma yana da hujjar shi, wanda idan biological father ɗin shi ya ce iyaka dai lokacin da aka same shi ba a yi aure ba, amma in dan ɗana ne, ɗan shi nake. Kun gane ko? To ya yarda a bashi gado. Jama'a, wannan yana da amfani ko bai da? Ba ana cewa mutane su je su yi shegu ba fa. Kun gane? Amma yana da amfani, kai baka ganewa sai ka shiga wani matsala. Da yawa in muka je rabon gado, wala jama'a, muna faɗa ma wannan matsala. Yanzu wanda yake Sokoto ko wanda yake Katsina ko wanda yake Kano, arewa arewa ɗin da ake cewa, bai san wannan matsalolin ba. Amma wanda ya zo wata arewa da ba wannan ba zai san da yawa ana yin shegu kafin a haihu, kafin a yi aure. To yanzu ko da ake wayewar gari, shegen nan da ake cewa wanda aka haifa out of wedlock shi yake ma riƙe da dukiyar, shi yake control ɗinta. Zo mun zo wani raba gado, wanda yake shegen wanda su yan uwan suka cewa ko da aka haife shi da uwar da uban ba su yi aure ba, to shi ke juya dukiyar. Ƙannan shi wanda suke kawai iyaka dai suna gani sai abin da ya ce musu. Ba su san ma yadda dukiyar take ba, don ko da tashi ya tafi abin nan. To yanzu jama'a, ta yaya za ka yi ka kwato wannan dukiyar? Ka ce lalle bai da yanzu kawai ɗan dakon dukiyar ne yake, bai da gado. Ku faɗa min hikimar da za ka yi. Don Allah zai kawo dukiyar nan? Dukiyar da take Amerika zai kawo ta? Eh, gidajen da an ka saye da sunan shi zai kawo su? Ko ba haka ba? To ƙwamma mu hita daga mazhaban mu ta Malikiya, mu tai mu aro mazhabat Abu Hanifa, mu ce ba dai gado ba, kai ma kana da gado. Zo a raba da kai. Ku kuma da a yi biyu babu ku ce bashin abin ya ɓata muku da dukiya, ku yi hankuri. Ko ba haka ba? A raba dukiyar nan da ku. Ba an samu maslaha ba? Eh, an samu maslaha. Kun ji wannan ko? Don haka da yawa matsalolin nan za ka yi appreciating ɗin wannan saɓani na malamai in ka san su. Yanzu matsalar mutum ya zo ya saki matar shi. Kun ga wannan dai issue ɗin, wannan scenario da na kawo muku, mu tai wajen aure. Mutum ya zo ya saki matar shi, fushi ne kawai, ko kuma an taɓa shi ofis, ko wata matsala dai ta rayuwa irin halin da ake ciki. Kawai mutum ya zo matar shi ta yi ma abin ga kawai ya ce ya sake ta. Saki uku. Saki uku. Jama'a, duk wannan mazhabobi in ba mun tafi wajen wasu ɗaiɗaikun malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu, duk saki uku ɗin nan Kun gane? Tana kuka, yana kuka cewa lallai shi bai san sanda ya faɗi saki uku ɗin nan ba. To ya za ka yi? Za a kan wannan ra'ayin ko kuma mu tabbatar da ba ganganci ba ne, da in ganganci ne malamai ba abin nan, ko mu ɗauko mashi fatawa ta cewa to saki uku saki ɗaya ne, saki uku da saki da me da lafazi ɗaya saki ɗaya ne, wanda ya fi maslaha al'umma. Eh? Ko baka san wani abu ba. Shi wannan wanda aka yi saki saboda son juna da suke, ba wai na ce abin nan ba. Ba dai an ce ba su abin nan ba, yanzu ɗin sun saki juna ta tafi gidansu abin nan, amma har yanzu tare suke. Shin don Allah a dawo da su bai yi ba, alaƙalla suna da ƴar giya, suna da wani legitimacy na zama, ko a ba su su ce su yi ta lalaci saboda sun abin nan ba su iya zama irin auren nan da aka yi na soyayyar nan ta zamani ta TikTok. Eh? To kun gane abu, kun gane how to appreciate irin wannan saɓani? To don haka suna da amfani musamman in ka san yadda wannan abubuwan suke. Haka issue na kuɗi da yawa, kada mu je lokacin wajen misalai, amma dai wannan kawo magana ce ta amfani na sanin irin wannan saɓani da kuma a yadda suke maka kai a matsayinka na malami idan ka zo matsala ta musamman rabon gado da sauran issues. Kun gane ko jama'a ko? Matsala ta kafirci wajen gado. Muna fama da ita. Kun gane jama'a? Matsalar kafirci wajen gado. Shi musulmi ne amma uban shi kafiri ne. Kuma abin da muka san lafazi ƙarara, la yarisul kafirul muslima wala al muslimal kafira. Ko ba haka nasin yake ba? Kun gane jama'a ko? To yanzu me malamai suka ce akan wannan? Za mu ce kaga akan wannan lafazin ko akwai maganar malamai a ciki? Yanzu duk dukiyoyin nan da suka abin nan kuma ba a yi wasiya ba, bai mashi wasiya ba. Shi yanzu wannan dukiyar gaba ɗai ‘yan uwan shi duk da suke kiristoci, sai a bari duk su gade wannan dukiyar don ubansu kafiri ne. Shi kuma musulmi ɗin nan ba shi fatawar cewa kai haƙuri abin nan ba shi kenan. Yanzu gidan ma da kake da ya ara maka ka hita ka koma haya. Kila kun gane abin da muka. To don haka yana da kyau ka san saɓanin malamai ko kuma opinion na malamai game da al'amura na shari'a. Wannan kenan. Mu tafi ko jama'a ko? Mala ya ce idza kana yaqilu, amma inda za a kula da cewa yaro in ya ridda za a yi considering ɗin ta ridda in yana da hankali, wa yumayyiz kuma yana bambanta abubuwa, wato yana da fahimta. Lakin la yuqtalu hatta yablugha, sai dai duk da haka shi ma Abu Hanifa kan shi ya tafi akan cewa ba a kashe yaro don ya yi ridda sai ya balaga. Wa qala Abu Yusuf yaqulu islamu tifli islamun, musuluncin yaro musulunci ne, wala yakuna riddatuhu ridda, riddar shi ba ridda bace. Saboda me? Saboda a musulunci an yi fifita ɓangaren maslaha akan ɓangaren da ba na maslaha ba. Kun gane ko jama'a ko? A wani lokaci akwai lokaci na mu'amala ana fifita blocking ɗin abin nan cuta akan wata maslaha. Zan ba ku misali. Yanzu mu ɗauki concept na zunubi da concept na rewarding. Concept na lada, idan mutum ya aiki na ɗaya initially Allah zai bashi lada 10, daga nan a ya mashi zuwa 700, daga nan wallahu yudaifu liman yasha. Kun ji adalcin Allah da kyauta ta Ubangiji. In muka koma ɓangaren zunubi, shi kuma shi a farko mu sake dawa ɓangaren lada, niyya kawai mutum in yayi ta aikin lada Allah sai ya ce a rubuta mashi. In ya samu dama ya aikata Allah ce a bashi lada 10, daga nan a yi ta riɓanya mashi. Kun ji wannan? Zunubi shi kuma opposite, idan mutum ya yi aiki Shi aikata zunubi, sai Allah ce ku ƙyale shi sai ya aikata. In ya aikata, sai a bashi lada ɗaya kawai. Zunubi, sorry, zunubi ɗaya kawai. In bai aikata ba, sai Allah ce a bashi lada. Kun ji yadda irin mu'amalar zunubi take da lada ko? To wannan shine mu'amala ta zunubi da lada. Amma a ɓangare guda shi kuma na maslaha ta duniya. Idan ga ɓanna ga maslaha, dukansu ko dai a aikata guda ko a sun yi contradicting ɗin juna, dole dai a samu guda ko a aikata su gaba ɗaya. To nan a nan musulunci abin da yake so, ka yi blocking ɗin ɓanna, ita maslaha duk amfanin da za ka samu a yafe shi. A yafe shi. Misali, bari mu ba ku misali abubuwan da suka faru abin nan. Kwanan ko shekarun baya, ko lokacin da wani ya kawo, ɗan majalisa ya kawo motion na cewa a yi film village a Kano. Ya kawo ginda amfanoni da dama da za a samu idan aka yi film village ɗin nan ko? Film village sunan shi ko ko? Mutane za su samu aiki, za a samu kuɗin shiga, za a yi mi, za a yi mi. Kuma duk gaskiya ne dai, ko ba haka ba? Gaskiya ne haka. Amma idan aka duba kuma akwai ɓanna. Za a mai da mutane da yawa za su koma 'yan daudu, mata za su ƙara rashin kunya, tarbiyya za ta ƙara taɓarɓarewa, ko ba haka ba? To yanzu mu yadda da dukiyar da za a samu da kuɗin shiga da za a samu a musulunce, duk amfanin da za a samu blocking ɗin cuta ake yi ko da ana samun wata maslaha. Kun gane? Saɓanin mu'amala yanzu ta capitalist. Maslaha ta capitalist su ba su kula da wannan. Maslaha ita ce interest shine gaba. Ko da abubuwan da ake cewa za su iya zuwa su faru. Yanzu in ka duba concepts na irin kasuwanci da yake na duniya. Yanzu ko irin wannan matsalar da ake cewa, na san zaka yadda da ni ko zaka abin nan, amma zan iya buga misali da ita, matsalar corona da ake cewa. Ai akwai theory na cewa wannan allurar da ake yi domin kamfuna su amfana. Mu ɗauka haka ne. Ni ban tabbata ba, amma ina son mu buga misali. To kun ga waɗanda suke da wannan sun yi tsaye ko a mutu ko tana haukatar da mutum ko za ka girgije ka zama sakare, a dai maka domin kowa ya samu a domin kamfuna su samu kuɗi. Kun gane ma'ana? Babu ruwansu da me? Maslaha ta al'umma. To shi musulunci is abin nan. To don haka ko yanzu in muka komo ga karatunmu, matsala idan yaro ya musulunta za a yadda da musuluncin shi 100%, za a yi mashi mu'amala ta musulmi, zai shiga masallaci, zai yi sallah, zai iya jan mutane sallah, duka ba a ce ai bai balaga ba. Amma lokacin da ya yi ridda sai a kau da ido, saboda wannan ita ɓanna ce. Kun gane wannan? Ba dai ya ridda ba ko? To shi kenan bai balaga ba, mu babu ruwanmu da shi tunda bai balaga ba. Kun gane adalcin? To haka ake yi, haka. Don shi ne da yawa in kana karanta suwa, in kai mai ilimi ne, a koda yaushe sai ka duba objective na shari'a. Ba wai haka kawai zaka je ka kama tit for tat ba, haka ake yi ba. Siyasa ta addini da karanta suwa ta addini sai ka fahimci komai ya ake mu'amala da shi. Ba wai haka ake tafiya ba. To wannan da wannan 1 plus 1, 1 plus 1, a'a. Yadda an kai mu'amalar wannan ba haka za a mu'amalar wannan ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka nan mala ya ce yakunu islamu tiflu islaman. In ya musulunta an yadda da musuluncin shi, musulmi ne, komai na musulunci za a binga, sai dai wala takunu riddatuhu ridda. Ba a ko kula da riddar shi. Wa qala malikun fi riwayati ma'anin anhu, ga riwayar wani ɗalibi wanda ya rawaito gare shi ana ce mashi Ma'an. Yace in Arafa nafsuhu sahha islamu wa in lam ya'rifha lam yasih. In dai har yanzu yana da hankali na ganewa in yi musulunci za a ɗauki musuluncin shi. In kuma bai kai ba, to wannan ba za a ce musulmi ne ba, abin nan za a mashi wata mu'amala. Yanzu misali, yaro ne irin ya biyo, da yawa ana samun yaro ya zo ya biyo yarinta Gane? Uwar shi ma tana cewa to in kana so ka je ka abin nan, da yawa za ka samu labarai na iyaye turawa ko? In yaro yana son ya musulunci sai ra'ayin shi ne, don su sun yarda da wannan ilimin da suka faɗa. Kun gane ko jama'a? Sai ce ra'ayin shi ne. To kai musulmi za ka ce a'a abin nan a'a. Musulmi yana son musulunci, to shi kenan, tunda yana son musulunci zo ba shi kalmar shahada. Kun gane ko jama'a ko? Amma kuma idan ya zo ya shiga musuluncin nan bayan ɗan lokaci kaɗan ya ce ya abin nan, baka tafiya kuma ka gaya ma limamin unguwarku ga wani kafiri nan. Kun gane ko? A'a, shi kenan, ai bai balaga ba. Amma lokacin da ya zama maslaha ce ka karɓe shi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Babi fasalin? Babu ko? Kuna da tambaya? In ba ku da tambaya sai mu shiga wani babi. Eh? To, in akwai tambaya sai mu dakata a nan sai mu shiga sabon babi full insha Allah. Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure Allah shi a cikin zukata ya gafarta mana. Sauran minti nawa a kiran sallah? Ok to. Kila za mu yi. Me tambaya? Na'am. Na'am. Eh?
Shi mutum da dukiya ta same
Eh.
shi, shari'a ta ce a bashi, in an bashi ya ci halal ko kuma an bashi ne don maslaha kawai?
Na'am. Malam ya ce shi wannan wanda dukiya take kamar misali da muka kawo babba wanda shine dukiyar take a hannun shi. Shin idan an bashi ya ci halal ko kuma saboda maslaha an ka bashi? Ya ci halal. Saboda ra'ayi ne ya ɗauka daga cikin ra'ayuka na a'imma na musulunci. Kun gane ko? Ehen, don haka ya ci halat. Kuma har wa yau kamar da ka ce maslaha ita ta saka aka bashi. Maslaha ita ta sa aka bashi. In babu maslaha, kun gane ko? Ra'ayin majority shi za a bi. Kun gane jama'a? Ai wannan shi ne ra'ayi na majority, ga ra'ayi na minority. To wani lokaci sai a fifita ra'ayin minority akan majority saboda wata maslaha. Amma ala ayyati halin baka ɗauki hukunci akan ra'ayin kanka ba. Aƙalla kana da one opinion ɗin da ka bi na shari'a wanda duniyar musulunci ta tabbatar musu cewa mutane ne malamai ne masu ilimi da sauransu. Yanzu kaga akwai wani gado muka ji wani ya raba Kaduna. Aka yi son rai, na ga ma sun sa shi cikin wasu shiri na jikan mangoro. Ya raba gado bai ma tsaya ya ji ya ga magada ba, iyaka an kawo mashi kayan gado kawai ya sa su gaba ya ta rabo. Wasu ba su ko sani ba. Kwanan nan wani ya kawo min gado, yayi yayi a raba, ni ce a'a ban raba shi. Sai an zo da magada. Sai an zo da su mun yarjejeniya kowa ya sa hannu sannan mu raba. Saboda me? Saboda a ƙarshe kotu za mu ƙare.
Assalamu alaikum.
Kun gane ko? Wato abin nan. Kotu za a ƙare. Alƙali zai zo ya ce wane kai ka raba gado, kaga kowa, ina yarjejeniyar ku, mi za ka ce? To kaga shi wancan da ya raba gado bai ga kowa ba. Ina ganin abun farko da za a yi, alƙali zai yi remanding ɗin shi. Ya ce ku kai shi gidan maza ya fara abin nan. Wani irin renin wayo ne. Ka raba dukiyar mutum abin nan. A Kaduna aka yi wannan, ana nan ana kes ɗin nan kwanan nan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Eh.
Kamar yanzu wayanda to aka ce a raba gadon, to sai zan su ainihin magadan majority su ba su yarda a bashi ba shi wanda yake kafirin. Sannan kuma aka duba maslaha, hujjar su ta fi ƙarfi. Duk da haka na ana iya bashi.
Eh. Wai mahi yawa ba su yadda a raba gado ba da shi majoratin su magada ɗin. To ana iya bashi nan ba yadda su ake nema ba. Dan shi ne ake son hukuma ta shigo. In ba hukuma ta shigo ba ya zama abin nan wanda alal aƙalla kun yadda da shi wanda zai yi muku magana ya ba ku magana. Kun gane ko jama'a ko? To don haka nan ba yadda su ake so ba. Yanzu misali mutum ne wani ya kashe muku ɗan uwa. Wasu sun ka ce lalle kashe shi za a yi. Wasu sun ka ce a biya diya. Suka yi tsayin su sun ka ce lalle kashe shi za a yi. Abinda shugaba ya ga dama ko sun ƙi ko sun so sai a biya diya. Kaga nan ba an ce kuma su ne majority fa.
In yanzu dukkan ku takwas wani ya kashe muku uba, sai shidda daga cikin takwas ɗin da suka ce wallahi sai an kashe shi. Biyu suka ce a'a, ƙwamma a karɓi diyyan nan, mu dai ko miliyan 1 ba mu taɓa gani ba tun tashin mu namu. A kai su a kai kuɗin nan Jaiz Bank ko Taj Bank a riƙa juya muna. Ko ba haka ba? Ya yi maslaha gare mu su biyu ɗin nan. To nan ra'ayin mutum biyu za a ɗauka ba na mutum shida ɗin nan ba. Kaga nan su ne majority ko? Amma ba za a bi ra'ayinsu ba. Na bismillah.
Shi wannan Allah ta kamar yadda ka fassara wannan, shi ma akwai wanda sun mutu malam.
Na. Na. Mm.
Yana nan shi dukiyar ba ta hannunsa, kuma dama ba da aure aka same shi ba.
Eh. Eh.
Kuma sun rabe dukiyar gaba ɗaya ba su ba shi ba.
Eh.
Shi ya kamata ya ƙarar su?
Eh. Wai akwai wanda shi kuma ba dukiya tana hannun shi ba. Sun rabe dukiya gaba ɗaya suka hana mashi. Suka ce ba ɗan halal ne ba. Ya halatta shi ƙararsu? Ya halatta ya yi ƙararsu, kuma alƙali yana da discretion ko ya bashi ko ya hana mashi. Kun gane ko? Alƙali zai ce to, based on abin da ni fahimta a argument na malamai, kai ba ɗan shi kake ba, nassi kaza ya ce kaza. Mun gane ko? Don haka mun hana maka. Kaga ƙarfin hukuma, ko ba haka ba? Ya yi appeal har ya kai Supreme Court. Kahin a yanke shari'a na ya mutu. Yes, wallahi. To yanzu Supreme Court in ka kai shekara nawa kake yi kahin a yanke ta? Ai kada Allah shi sa ka je Supreme Court da shari'a. Wallahi in baka da hurhura sai ka yi ta. Sai ka yi ta dan ba a yanke ta. Kun gane ko? Ai harkar shari'a kamar da haka gani abin nan, kowane ɓangare akwai perpetrating irin rashin adalcin da ake yi. Yanzu akwai wanda gidan shi sun shekara 10 ko 17 a Supreme Court, har yanzu shari'a kullum sai a ɗage. Mun faɗi wannan dan akwai ma'aikatan Supreme Court ɗin su ƙara sani, kuma duniya ta san abin da ake ciki. Ni na sani, ba wai ina gaya muku abin gaba, ni na sani. Ni ɗan Supreme Court ne. Kun gane? Ba wai ina gaya muku a labarai ba, na sani ne. Abin da sa muke faɗa saboda mutane mafi yawa wasu ba su gyara sai an faɗa irin nan. To ana zalunci a kotuttuka. Shari'a ka wallahi sai ka shekara, yanzu akwai shari'a da ta kai shekara 10 wasu sun mutu shikenan. Allah ya sa mu dace.
Gata malam. Magana da kai akan gadon ɗan shege haka.
Eh.
So akwai wata mazhaba da na ji wasu malama suke magana cewa shi shege ya halatta ta wani waje ya ci gado.
Eh. Eh.
Dalili shine suka ce shi bai san lokacin da aka yi cikin shi ba. So da haka wanda ya yi cikin nashi yakan iya sanarwa ya ce cewa wane idan na mutu daga cikin abin da na tara dukiyata a bashi gado na.
A'a, nan ba dan bai da laifi ba ne. Ya ce wai ɗan shege don bai da laifi, ba shi ya yi cikin ba, ba shi ya ce zo shege ba. Lalle bai da laifi, amma ba shi ne concept ba da dalilin da malamai ke kawo hujja na a ba ɗan shege gado. Ka gane? Abin da ake buƙata nan, ko laifin shi ne ko ba laifin shi ba, abin da ake buƙata uba ya yi adopting ɗin shi. In yanzu ce bai adopting ɗin shi ba, ko ya ce in ya mutu ku ba shi gado, bai ce ya adopting ɗin shi ba, aikin banza ne. Ka gane? Ka gane adopting? Mi muka mi za mu fassara adopting? Ya yadda da cewa ɗan shi ne, lalle jinin shi ne. Kun gane? Ka gane ma'ana ko? Ya yadda da cewa haka nan. Abin nan nashi. Shi kenan sai a abin nan a bashi gado. Amma a mazhab Abu Hanifa fa. Ka gane? Amma zaman mutum wai ba laifin shi ba ne ko mi da sauransu. Akwai abubuwa da yawa waɗanda mutum ba laifin shi ba ne, amma kuma za su dawo su bi su. Yanzu misali, shi shegen da aka cewa ba laifin shi ba ne, amma malamai sun ce ba a son a bashi limanci. Kai ka yadda limamin masallacin unguwarku a kama ce mai shege? Ta ce in kai magana kamar wata da aka ce tana da shege, da ana faɗa da an ce wannan yaron shege ne, wani ya ce shege, ya ce wallahi kamar ka sani shege ne. Ita ba ta jin kunya, har za a bai ce wallahi kamar ka sani, kamar ana wasa haka ɗan bai jin magana. Yaron sai wani ya ce wallahi yaron nan shege ne.
Amma ba a son a bashi limanci, ba a son a sa shi gaba ga harka addini. Amma kaga ba laifin shi ba ne. Amma saboda muruwa, kare muruwa ta addini, yanzu a ce chief imam na masallaci kaza shege ne, kaga bai daɗi ba, kuma kaga ba laifin shi ba ne. Don shi ne ko a musulunci ake neman masu kima, masu muruwa da sauransu, don kada awa musulunci gori. To saura tambaya biyu sai mu rufe. Allah bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Idan mahaifin shi wannan yaron da ake ce ma shege ba daɗin baki.
Yamme?
Na ce idan uban shi shi shegen yana
Eh, ya yadda da eh. Babu yadda za mu ce jama'a. Amma in kuna da wata kalma wanda ba shege ba, ku faɗa mana. Eh. Faɗi. Wanda aka haifa?
Ba da uba ba.
To wannan turancin zamani ko? Kun san su yanzu harkar turancin zamani akwai hanyoyin da ake cewa ce. People, in ka ce wannan misali sai a ce ba haka ba. People living with me disabilities. Wannan duk ana so tada ma'ana wuyan mutane. To malam, wanda aka haifa ba tare da
aure ba.
Amma a zamanance fa irin yanzu da aka mai da shege ba komi ba, kuma ma a ce shege ne. Da yanzu mutum mai uba sai ka a ce kai amma wani shege ne, shege. Sai a ɗauka ma irin shegen nan ne. Kun gane? Bismillah.
Na'am, idan mahaifin nasu yana shakkan cewa a nan environment ɗin da suke zaune, wancan fatawan ya fi ƙarfi na cewa ba za a ba shi gado ba.
Eh. Eh.
Sai ya yi amfani da wannan mafita na min ba'di wasiyyatin yusa biha. Sai ya fitar mishi da wani abu na wasiya.
Yayi.
Yaya abun zai kasance idan an ka zo za
Wannan an ma fi son haka. Kun ji abin da ya ce ko? Yanzu shi uban dan yana gudun in an tashi kada a, in ya mutu kada a samu matsala, sai ya mashi wasiya. Wane in na mutu kaza da kaza na bashi. Kun gane ko? Inda bai cikin gado, an fi son haka. Kun gane? Saboda me? Amma inda ɗan shi ne wanda ya zama aka yi aure wanda ba abin gaba bai isa ya mashi wasiya ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyata lil waris. Duk wanda ke gadon ka legitimately, abin nan legally yana gadon ka, ba za a abin nan ba. Kun gane ko jama'a ko? Ba za ka yi mashi wasiya ba. Don haka a nan sai ka yi mashi wasiya, sai ka ce to in ka mutu gida kaza da mota kaza da mi nashi ne, ka rubuta yayi. Don haka idan ya mutu kawai zai ɗauki wasiya ɗin nan, babu wani gado da za a bi nan. Kuma ita wannan wasiya ɗin ita ke ƙara nuna ma shi bai adopting ɗin shi ba. Wanda wasiya. To last tambaya ko ƙara ba? Ba kai tambaya ba? To last tambaya na.
Ina kuma ga wanda kuma yana da shege ko shege a gefe.
Eh.
Kuma su iyalin ba su sani ba, sai bayan mutuwa kuma su suka fito cewa wannan ubansu ne su ma. Ya kamata a ba su gado ko
To su wanda suka dawo suka ce ubansu ne, ainihin ubansu ne na hakika ne, uwarsu ya
Shi ma ta hanyar zuwa auren da aka haife shi.
Okay. Waɗanda
Bayan mutuwar mai gidan ne suka fito cewa.
Wai bayan mutuwan mai gidan sai suka kawai taso suka ce su ma ubansu ne. Can da ba a sani ba. Kun gane ko? Ya ce can ya abin shi amma su sun san ubansu ne, biologically ubansu ne. To yanzu su ma ba za a ba su ba? Kun gane ko? In an raba gado shikenan ta sha. Kun gane jama'a ko? In an raba gado shikenan ta sha. Ko ma ba a raba ba ta sha saboda kafin su mutu, kafin uba ya mutu bai yi adopting ɗinsu ba. Kada ku manta da wannan ƙa'ida, ya yi adopting kafin shi mutu. To ka ganin ba ko sani don haka babu wani adopting ne. Bai adoption ɗinsu ba. Ka gane? To don haka ba su da gado sun ce abin nan. Amma situation na biyu nan legitimate ƴaƴan shi ne. Abin gane da ake yi irin mijin hajiya ne ya tashi ya yi aure wani wuri bata sani ba. Saboda in ta sani halaka shi za ta yi. Kun gane? Ana samun haka. Da yawa Larabawa suna da wannan cases. Akwai wani malamin mu da ke gaya mana, yana nan yanzu haka Abuja. Imam masallacin da ya ce lokacin da suka yi karatu a Misira, yara abin nan sun haɗu a makaranta suka yi karatu.
Bayan baban ya rasu, sai da wayannan suka je, kamar yanzu a ce daga Life Camp zuwa abin nan Yanyan, kun san akwai nisa. Wannan na Life, wannan na Yanyan. Wata rana kawai suka je gidansu bayan uban ya rasu da daɗewa, kowa abin da yake hannunsu sun raba. Suna ɗaga kai a gidan su ne sai suka ga hoto. Suka ce, "A ina kuka samu?" Suka ce, "Babanmu ne." Suka ce, "A'a, babansu." To daga nan fa abu ta koma ƙiyayya sai kotu. Aka tabbatar da lalle duk 'ya'yan shi ne, duk aure ne yayi, ya aure can ya aure ne, amma bala'in mata yake duba. Shikenan sai a dawo kotu a raba, saboda dukkan su 'ya'yansu duk darajar su ɗaya, kamar da wani mawaƙi ke cewa, bari kurar dattijo haki, ko ba haka ba? Kai baka fi shi ba, shi bai hika ba, baka sanin haka sai ranar, ba ku isa min ba. Sai ranar raba gado, in an baka a bashi, tunda duk ubanku guda ne. Haka mawaƙi ya ce ko? To don haka duk darajar su ɗaya, idan an su wannan sai a sake koma zubewa da gidan nan da aka raba da mi, kila ma ku ci riba. Su can ku wannan kakku ma ya gardama ko 'yan gidan uwar gida. Kila ya ma kai dukiyar shi can. Ku riba ce gare ku ko a koma gamewa sai a raba. Allah ya sa mu dace. Allah ya tsare mu da wannan irin mijin hajiya. Eh, kai babu abin da za a yi. Kun gane ko? Ko wanda ya tashi auren shi fitina ce. Yau ka yi shekara 40, ka yi 50, wani bala'i kake gudu. Kun gane ko? Haka kakka ko tara ma 'ya'yanka bala'i. Kun gane? Akwai hanyoyi na da za ka abin nan, in Makka za ka kai ta kayan ta dawo ka yi aure, in ma gudun abin nan. Kun gane ko? Yes. Wallahi wata mota da ka sai mata mota shikenan. Wata Makka za ka kai ta, wata Dubai za ka kai a yi hajjujuwa da ita a dawo. Kun gane ko? Wata da yayanta za ka haɗa ta, mai saurin darajar ta iyayenta, ita da mahaifinta. Amma don me za ka mutu ka bar ma mutane bala'i? Ka mutu ka ƙi faɗa ma yaranka abin nan, cewa kana da mata da yawa.
Wani lokaci ba
Yanzu duk mai yawa Larabawan nan abin da suke yi. Sai mutum ya zo as a diplomat, ya zo garin da ya zo ya aure mace, ya haihu da ita, ya koma can yaran shi ba su sani ba. Saboda su aure wata irin musiba ce. Ka gane ko? Sai ya zo duk garuruwan da ya zama ƙila ambassador ne, tun ma yana common abin nan diplomat har ya kai ambassador, duk ƙasar da ya zo sai ya aure. Ya tashi ya sake ta, duk ya bar 'ya'ya nan, a tashi su wa'yancan na ƙasar Larabawa dai su dai za su abin nan.
Wani lokaci
Duka wannan bala'i ne. Allah ya samu dace.
Wani lokaci malam za a fitar da kai cikin hayyacinka ne, kana abun ba za ka ma sani ba.
Mata wai?
Eh.
To, akwai magani lalle, amma mahi yawa, mafi yawa, wallahi ba magani ba ne. Mace kamar da kuka sani, namiji kamar raƙumi ne. Raƙumi in ka bi shi a hankali, komi zaman ka ƙarami sai ka ja shi duk inda kake so ka kai. Haka namiji yake. Har wa yau namiji mahaukaci ne kamar raƙumi. In ya tashi rikicewa sai ya rikice kuma. Ba haka wata mata ta abin nan ba? To don haka su mata sun iya fahimtar cewa lalle namiji raƙumi ne, sauna ne, kamar da ka san saunancin raƙumi. Don haka in ta samu wannan saunan sai ta ja shi abin nan. In kuma ta samu mahaukaci sai mata haukan raƙumi sai buge ta da abin nan. Kun gane ko? To amma yadda za ka yi sai ka zama tsakanin haukar shi da abin nan lokacin da yake cikin yadda ka zama ma mataka. Kar ka zama sauna ta ja ka duk inda take so ta kai ka. Sannan kar ka zama kai kuma mahaukaci, kullum ka haukace mata ka zama mata bala'i. Kun gane ko? Ka zama tsaka-tsakiya gare ta. To don haka ni gaskiya ban ce babu magani ba, amma duk mahi yawa bala'ukan da aka yi wallahi, wallahi ba magani ba ne. Sakarci mafi yawa, ban ce babu ba. Kun gane ko? Ban ce babu ba, amma mahi yawa ba magani ba ne. Kaɗan kaɗan ne ta riƙa bin ka. Mace yau da gobe za ta zama kamar uwarka. Kamar uwarka za ta zama. Saboda mace babu wadda ta san ka irin ta. To yanzu mace ta zama maka uwa. Duk mahi yawa yanzu ka shekara wajen 50 da mace. Ai ko ka ƙi